Annabi ya tsaida mu. Kakka yi 34, kakka yi 32, ka yi 33 ɗin nan yadda ya nuna. A nan sirrin yake. Sai ce bukuratan wa asila, sai sa kaidi dan ishara ga wannan sirrin. Amin saboda annabi. Sai Ali Imran aya ta 191, Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Jama'a, ga abin da Allah ya ce: a cikin halittar samai da kasai da sabawar dare da rana akwai ayoyi ga masu hankali. Su waye masu hankali a gun Allah? Wanda suka tara kuɗi, wanda suka yi haddar ayoyi, ba su lazimci janibin aiki da su ba, ko hadisai na burga? Sai Allah ya ce duk ba su bane. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Waɗannan da 'yan duniya suke kallon su kallon wato jika nayika, abin da ake cewa ga su rogo in baka bawo. To in ji Allah ya ce waɗannan su ne ulul albab, su ne masu hankali, masu ambatan Allah nan kiyaman a tsaye, wa qu'udan a zaune, wa ala junubihim a kashangide. Waɗannan su ne ulul albab. To kun ji dai shi abun Ubangiji, su waye ainihin masu tunani da hankali da nutsuwa? Su ne ahlus zikiri. Suna yi a tsaye, suna yi a zaune, suna yi a kwanci, suna lokacin suna tsalle, wani lokacin suna kuka. Kai kana ganin su mahaukata, shi kuma Allah ya ce su ne masu hankali. Kai da kake ɗaukan kanka wayayye, Allah ya ce kai ne wawa mahaukaci. Wayewar taka ta yayewar bunuci. Su waɗannan mahaukatan abun Allah su ne masu hankalin, don su haka suke ɗauka. To ku duba ishara, martani Allah ya mayar ana, saboda yawancin masu aibata mazikirta da hauka. Shine malai ke cewa idan sun ce ne hauka muke muce ne da su, fama dalla aukan ambatan mai Muhammada. Aya Rabbi, domin annabinka Muhammadu, ka ƙaro giyar hauka ta sadu da Ahmada. Na sha ta na haukance, na shayar da ‘yan uwa, musadu da sarki jalla tare da Ahmada. To shine ma'anar ulul albabi da Allah ya faɗa anan, saboda annabi albarkan ma'aiki. Har yau Ubangiji Ali Imran ya kuma magana, aya ta 41: wazkur isma rabbika wasabbih bil ashi wal ibkar. Yace uzkur, ambaci, isma rabbika, sunan ubangijinka. Kun ji ba kaidi, ma'ana kasaran nan dai ka yawaita, ka isa mutuƙa iya iko. Amma ce wasabbi shi ko tasbihi bil ashi wal ibkar, da safe da yamma, ma'ana da adadi. A cikin Suratul Ahzabi aya ta 20 ta 35, Allah yake cewa wazakirin laha kathiran wazakirat a'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Ya yi jere-jere: wasa'imina wasa'imati wal qanitina wal qa'inati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, har ƙarshe abin da ya rufe da shi wanda babu kamarsa shine zikiri. Sai ce wa zakirina Allah, sai da ya ratsa kasiran a can, duk ba inda ya ce kasiran. Bai ce wa sa'imina kasiran ba, bai ce wal qanitina kasiran ba, bai ce wa zakirina Allah, sai ce kasiran. To fa ku duba, magana ce Ubangiji yake, wa zakirina Allah kasiran ce wa zakirati, da masu yawaita ambatan Allah maza da mata, ta'adda Allahu lahum magfiratan, waɗannan Allah ya tanadan musu gafara, wa ajran azima, ya tanadan musu babban lada. Allah ka ba mu. To yanzu wanda Allah ya yi wannan albishir, shaida wa yake jira? Ko mahalukin sama ko mahalukin ƙasa, akwai wanda zai tsaye da kai kana da hankali ya ce ma wannan aiki da Allah ya yi, wannan yabo, ya hana ka, ya raba ka da shi? Sai dai in kuma shi kake bautawa ba Allah ba. Har yau Ubangiji a cikin Suratul Baqara aya ta 152 yake cewa fazkuruni azkurkum.
Washkuruli wala takfurun. To duk wannan muna duba da lokaci da akwai miza da daƙa'iƙu na ma'anoni. Idan Allah yana magana zikiri sai ya yi ajiya. Kun gane ce fazkuruni, ku ambace ni, bai ce ajzikum ba, yadda yake faɗa kan sauran ibadu, na saka muku ko na ba ku lada ko na shigar da ku aljanna. Sai ce a zan ambace ku, yadda kuka yi zan yi. Banda zikiri na kaji Allah ya ce kai mun abin da kai mun naima, bayan da Allah ya ce kai mun sallah amma sallah, ko kai mun azumi amma azumi. Saboda haka malaman tafsiri wani lokaci suna ta wahala in sun zo faɗin inna salatan halal fahsha'i wal munkar wala zikrillahi, wala zikrillahi akbar, wala zikrullahi akbar. Akwai wata ma'ana latifiya a wannan, saboda gudun lokacinmu. Ai zikirin ya haɗar da sallah, don haka ya fita. Sai su ta kame kame bayan lafazi gashi shi mai sallar ne ya faɗa. Ina ruwanka ka faɗa yadda ya faɗa mana. Anan ba mutashabiha bace, ba magana take kan wani abu mai rikitarwa ba. To kun ji sai Allah ya ce fazkuruni azkurkum, amma da ya ce washkuruli bai ce ashkurkum ba, sai ya ce wala takfurun. Dan jaza'inka idan kai shukuru yazidka, washkuru ala ni'mai yazidkum, la in shakartum la azidannakum, bai ce la ashkurannakum ba. To kuna jin mizar zikiri wo? To sai a cikin aya ta gaba ya ce wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil gadati wal ashiyi. Bil gadati. Ulwi da sufuli, shi yake neman ya raɓi annabi, shi ke neman fada gun annabi. To ku duba girman zikiri, sai ga wahayi daga sama aka ce da annabi ya raɓi yan zikiri. Duk hasken daga wa suka samu? Daga shi. Amma gashi ana cewa wasbir nafsaka, ka daure, ka haƙurƙurci, ka zauna da su. Wannan yana nunawa zikiri a gun Allah babu abin da ya kai shi. Kun san hikayar da ya sa wannan abu ya sauka, wannan aya ta sauka, sadda annabi yake tunanin yardar da waɗannan kafirai da suka zo suka ce su ba za su haɗa sahun sallah da almajirai miskinai talakawa suna ƙarin dauɗa sannan su haɗu sahu da su a sallah, ba za su yi ba. Haka suka ce. To sai Allah ya saukar da wannan, ya ce wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi. Daurar da zuciyarka, ka haƙura da zama da waɗannan da suka tare a fada Allah suna ambatansa safiya da yammaci. To kun ji wannan sifa ga ta ƙarara, masu ambatan Allah da safe, masu ambatansa da yamma. Da zikiri suke karyawa, da shi suke abincin dare, shine ƙarshen abincinsu. Bayani duk zai zo a gaba. Sifa ce ta suwa? Ta waɗanda ake cewa 'yan bid'a. To shi kuma Allah ga yadda yake jinjina wa 'yan bid'an nan. Idan zikiri ne bid'a, sai mu ce ni'matul bid'atu hazihi, madalla da wannan bid'a. In dai zikiri a gunsu shine bid'a, to madalla ku da wannan bid'a. Amin ya rabbal alamin. Shine Allah ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu. To dama ca ne zan dan tsuntsuntu dan ayoyin suna da yawa, sai mu tafi zuwa ga hadisai. Mu faro da imamul muhaddisina al-imam al-Bukhari radiyallahu ta'ala anhu, da abin da ya faɗa a babu fadl zikiri. Duk wannan hanyar da ake wa yan zikiri, shi a Bukhari babu yawa zikirin, yadda yake a Fuyudatir Rabbaniya, yadda yake a Jur'atus Safiya, yadda yake a Qala'idul Jawahir, yadda yake a Jawahir Ma'ani, haka yake a Bukhari babin falalar zikiri. Sai za muka ce in dai Bukharin za a buɗe, to ɗariƙar za a koma, don duk ayyukan ɗariƙar za a tadda yabo yake. Shi ma Buharin dukufa ya kansu. In bai dukufa kansu ba, ta ya zai samu kashafi? Ba a samun kashafi da hadda hadisi sai da tsarkake zuciya, saboda shi kashafi a mudubin tajalli yake. Allah ke ne kasan haske a cikinta, ba a samun su ta hadda lafazi, sai ta aiki da lafazin. Shi kuma duk wanda zai aiki da lafazin manzo Allah dole ya zama sufi, dole ne. Domin Bukhari a tafiyar da daga Kufra Birika zai tafi Hartan, aka nuna mai ba zai karasa Hartan din ba.
Wannan mai sunansa shine kashfi. Dan baituka ya faɗa guda biyu, yana hawa ya zauna akan ƙashin siddinsa, sai ce: "Igtanim fil hayati fadla ruku'in fa asa an takuna mautuka bagta. Kam sahihin tarahu min ghairi suqmin zahabat nafsuhul karimatu falta." To shine ko ana tafe yadda ya faɗan haka ya ce, haka ta faru. Kam sahihin tarahu, da yawa mara lafiyan da kana ganin shi, min gairi suqmin, ba tare da cuta ba, zahabat nafsuhul karimatu, ransa ta tafi, falta take. Haka ce ta faru. Kawai yana tafe sai aka ga haka akan wato raƙuminsa ya cika. Al-Imam al-Bukhari sai da suka kula sosai suka gane an zare shi, an zare rai, saboda wato nashiɗati nashiɗa ne suka ɗauran nasa, masu zarewa cikin nishaɗi kamar da Allah ya faɗa, kamar ɗaukar bacci. Da haka ba harguwa, ba hargagi, ba dafara, ba shure-shure, ba haure-haure, kawai aka zare kamar bacci, ba su san ya rasu ba sai daga baya. To shi ma Imam Bukhari haka yi bayani, ya ce Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya ce Annabi alaihi salamu ya ce: "Masalul ladzi yazkuru rabbahu", misalin bawan da yake ambatan Allah yana zikiri, "wallazi la yazkuru rabbahu", da bawan da yake ƙasar da harshensa gaburan ambatan Allah, "masalul hayyi wal mayyiti", kamar misalin bambancin gawa ne da mai rai. Mai ambatan Allah kamar misalin mutum ne rayayye, mara ambatan Allah kuma kamar misalin gawa yake. To yanzu jama'a, kuna ganin al-Imam Bukhari zai shiga cikin ayarin gawawwaki, ayarin da ba zikiri a ciki sai sukan zikirin? Shi kuma ga abin da ya ruwaito. Kun ga ashe Bukhari na suwaye? Namu ne. Dan ga abin da yake faɗa, ba abin da ya haɗa shi da wanda baya zikiri. Ya ruwaito, ba zai saba wannan, ya ruwaito ya aiki da wannan riwayar, Allah ya tsare shi. Ya ce misalin bawan da yake zikiri da bawan da baya zikiri kamar misalin rayayye ne da matacci. Kuna ga zai zaɓi shiga cikin matattu ga rayayyu? To cikin 'yan zikiri yake, Allah ya ƙara masa yadda. Har yau ya sake ruwaitowa a wani babin daban a cikin Kitabud Da'awat, yake cewa, wato da shi da ɗan uwansa Limamu Muslim, shi kuma a babin alhassu ala zikiri, da yadda yi wa babin suna kenan shi kuma Muslim, alhassu ala zikiri ko ala zikirin lahi, kwaɗaitarwa bisa zikirin Allah, haka shi kuma Muslim ya aji. Kun ga ashe shi ma Muslim menene? Mazikirci ne, zakiru ne. Da haka ayarin yan zikiri ke. In kana zikiri ba dare ba rana, to kana tare da Muslim. In baka zikiri, ba ruwan Muslim da gemu. Ah, nawa ne masu gemun a Sabon Gari? Ai gemu ba sai an yi rijista da ma'aiki ko da wani sahabi yake fitowa ba. Lokaci ne da yayi kawai, kamar yadda an yi ruwa ciyawa take fitowa, haka yake fitowa. Ya danganta da kuma irin manufar da take ramme shi. To ta yadda dai zaka gane waye tare da su Bukhari da Muslim, ga yadda suke su. Ya ce babul hassi ala zikirillahi, Muslim, babin kwaɗaitarwa bisa zikirin Allah. Shi ma Tirmizi ya kuma ruwaitowa a babin husnul zanni billahi, shi kuma sunan babin kenan, husnul zanni billahi, a nan ya ruwaito dukkansu daga Abu Huraira, shi kuma daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ce ya Allah ta'ala, shi kuma daga Allah ya karbo. Magana ta tinkare. Allah ta'ala na cewa: "Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani." Ni, in ji Ubangiji, inda zanni abdi bi, ina gun zaton bawa na gare ni, wa ana ma'ahu, ina tare da shi, amma da sharaɗi. Ba haka kawai Allah zai zama tare da kai ba. Sharaɗin shine idza zakarani, idan ya ambace ni, ya kama zikirina, idan ya zama mai zikirin Allah, shine sharaɗin Allah ya zama tare da bawa. Duk wanda ba zikiri fa, ba Allah tare da shi, sai shaidan ya ta wasa da kayansa. Fa in zakarani fi nafsihi, idan ya ga dama ya ambace ni a ransa, ya kama ambatuna, yana ta ambatuna, zakartuhu fi nafsi, to ni ma zan mai sakayya da ambatansa a cikin zati na madaukakiya. Yana Allah ina na'am wane, Allah ina na'am wane, Allah ina, shine zakartuhu fi nafsi. Wa in zakarani fi mala'in, in ko ya fito cikin taro La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illa. Idan yayi haka, inji Ubangiji, zakartu fi mala'in khairun minhum. Yanzu an faɗe mu dukkan mu nan a cikin tawaga da tafi wannan albarka da alheri da girma. In ya faɗe ni a taro, ya ambace ni a taro, zan ambace shi a taron da ya fi nasa. Kun ji falalar zikiri, jama'a. Me za ka yi Allah ya ambace ka in ba zikiri ba? Babu, wallahi babu. Sannan wa in taqarraba ilayya shibran, idan ba ya taho gare ni ɗani ɗaya, taqarrabtu ilayhi zira'an, zan to masa kamun guda. Wa in taqarraba ilayhi zira'an, in ya to min kamun guda, taqarrabtu ilayhi ba'an, zan to mai gaba guda. Wa in atani yamshi, in ya to yana tafi, ataitu har walatan, zan zo ina sassarfa, ina zagarabtu. To a nan muna ce musu, idan za a dinga fassara lafuza, ya za mu fassara wannan shi kuma in muka ce ba za mu tawilin ayoyin sifa ba da hadisan sifa, ya za mu fassara idan ka taho min yanzu? Ya za mu tafi gun Allah? In dai za mu ɗaga kafa mu aji, mu ɗaga wannan mu aji, to ina za mu dosa? Shi dai a sama yake, kuma yanzu ba yadda za mu karya mu hau sama mu tafi, sai dai tsani za a zuru, kuma ba a zuru ba. Shi kuma Allah ba umarcinka da abu sai ya huwace mai. Tunda ya ce taho, to ya huwace tafiyar. Sai mu nemo ma'anar tafiyar, tunda in muka ɗau ta fassarar gwarawa, ba yadda za a yi tafiyar. Yana sama, kaga karkata za ka kalli sama, ka cire kafa ka nausa. Duk inda ka aje kafa ɗaya, ɗani ya taho kamu, in ka kai kamu ya taho gaba, haku haɗu. To amma an ce ba a ƙwace wa yaro garma. Da Allah a samu wannan halin sunna ya zo ya kwatanta mana yadda ake wannan tafiyar. Wallahi ina cikin muridansa na farko, in har na ga yadda ake yi, ni zan fara karɓar wannan wuridin. Duk inda ya aje kafa zan sa in bi shi. Kaga ko na ko ba komai na zo a lamba ta biyu a gun munajati. To da haka dole su gane, ko sun ki ko sun so, dole su gane. Ba yadda za ka dinga Allah kama karya kana fassara ayoyinsa da san rai, sai dai ka fassara su da abin da ya dace. An fahimta? In kuma baka san fassara ba, ga malamai da suka sani, zo ka tambaya, kakkai girman kai. Zo ka ce tafiyan nan ya ake, yanzu nan sai a kwatanta ma. Ai lalace ita ce kafar tafiyar. Ɗanin nan misali adadi ne, 1000 kake, wani kuma 100,000 yake, to shi kamu ne. Wani kuma miliyan yake kullum, to shi gaba guda yake zuwa. Shi Allah yake taho yana sassarfa kullum, ya ɗau carbi la ilaha illallah, la ilaha illallah, har yan bakin sa ya kafi. To irin waɗannan Allah yake cewa ina taho musu ina sassarfa. Ya za a yi kusancin ku ya zama ɗaya? Kai wata in ba ladani ba ne kai, in ba a sa ladani ne kai ba, a kiran sallah ka ce ashhadu an la ilaha illallah, a zo iqama ka faɗe ta, an ce ma a sunna ba kyau a faɗa, ka daina faɗa, yaushe za ka kusanci Allah? Muna nan tafi, kada a ce dan suna yawan faɗar haka, idan magana ta yi daren kure zai ce su ana musu ƙarya, ana musu sharri, ana musu me. To magana tana nan gaba za ta zo. Kuma alhamdulillah, ni yanzu duk magana na ɗau wani alƙawari, duk sanda kuka ji na faɗi magana a nan, ko na faɗe ta jam'i ko tasniya ko mufradi, to ina da ƙasar ɗinta a gidana. Na daina yadda da rahotanni. Duk magana da na ji an ce kun ji an ce kaza, ko na ji an ce kaza, to ba labari aka kama ba. Kar ka tara jama'a ka dan ka rasa hanyar fita ka ce ƙarya ake. Zan zo in sa ƙasar dan na ji yadda ya faɗa, ba inda ya inganta a la ilaha illallah zikiri ce, babu. Eh, to ko jama'a wani ya zo da ƙasar ɗin ga mai buƙata, har jan ta yi bayani zai zo kan in zo kan ba mu zo kan jawabin ba saboda girman ma'aiki. Ibnu Abi Shayba, malamin Muslim, da Ɗabarani sun ruwaito daga Mu'azu ibn Jabal daga Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ga abin da ya ce: man habba an yarta a fi riyadil janna, wanda ya so yayi kiwo a dausayin aljanna, falyukthir min zikrillah, ya yawaita zikiri. To ashe kun gani su ba su gane ba, shi malama ya ɓoye zancen can da ya ce ba dan kunyar sarkinsa ba ya sawo aljanna gaba, mu shige ta nan ba fargaba, dan girman Abdul Kadiri ya tsira sa'a ba su cimma ba.
Na Kadiri ya tsira za ba su cimma ba. Ai shi malam sadda ya faɗi wannan, ai sai zancen yi, ai an kawo aljannan ma an shiga ɗin. In kun kula, yi ishara ga haka, ya ce fakam wa kan fiha min al asrari aktumuha makhafatan ashrari. Da yawa asirin da sai in saye dan gudun ashararan mutane da su ba su gane ba, kuma su hana wani ya gane, sai in saya dan a zauna lafiya. To gashi annabi nan ya kwaye zancen, ya jama'a, in kana son ka shiga aljanna, kai kiwo, ka ci, ka sha, kai bulbul daga aljanna. Kai tsaye faɗa, man ahabba an yarta a fi riyadil janna. Kana zaton annabi zai shaci faɗi? To shi ba cewa za a yi ba, gashi a duniyar, sai dai in kai ka ina ne ya ce fali kusur min zikirillah, ka faɗa aljanna ka gama. To ka ba su gane wannan ba. Shi yasa nake cewa da Allah zai sa a fahimci sunnar, da rigimar ta karanta. To ba a gane sunnar ba, sai dai kawai a ta kuzun cewa sunna sunna a baki. Allah ya sa su su fahimce ta. In suka fahimce ta, rigima za ta karanta. Jama'a, al-Imamu Muslim ya ƙara ruwaitowa a wani babin can, kitabu salatil musafirina, babin istihbabin sallan nafila a gida. Nan za a duba. Ana fahimta? Muna launanta musu taharijin ne, wani bin mu yi taharijin da shafi, wani bin mu yi da raƙami, wani bin komai da sunan babuka, don su tabbata cewa wato taskira ce asirin mai ɗaki. Kada ka zo ka yi mun wani burga da hadisin Muslim ko Bukhari yadda kake da shi. Ni alhamdulillah harafi harafi da manta ne ma na ɗauko Buharin na yau da shi zan zo, saboda ina son dinga yawan fito muku da wannan littafi, ku taya ni girmama shi. Kamar na san za a yi haka. Yanzu kaga ba za a yi mun burga da shi ba. Yana nan duk tun ban iya rubutu ba nake karatunsa har na haɗa, hatta walau bangwayensa duk sai da aka ɗaure su da fata sun ciccire. Saboda haka alhamdulillah, mun gode Allah. Bukhari wannan wato taskira ce asirin mai ɗaki, ba wani abu game da shi da yake a duhu. Daga Abu Musa al-Ashari, daga manzon Allah ya ce: masal baitul ladhi yuzkaru fihi Allah wal baitul ladhi la yuzkaru Allah fihi kama salli hayy wal mayyit. Jama'a, ku ji wannan abu da Bukhari Muslim ya rawaito. Shi ba ma magana falalan mu masu zikiri da marasa yin zikiri yake ba, hatta gidaddajin mu suna da bambanci a gun Allah da gidaddajin su. Shi Muslim abin da yake faɗa kenan, gidajen 'yan ɗariƙa ma suna da miza a gun Allah saboda zikiri da ake a ciki. Ya ce misalin gidan da ake zikirin Allah a ciki da gidan da ba a zikirin Allah a ciki, shi ma kamar misalin rayayye ne da matacce. Kuna ganin al'imamu Muslim zai shiga mataccen gida ga rayayye? To ashe shi ma kun ga wato zakiri ne a zuciya, a harshe, a gida gaba ɗaya. To hatta gidaddajin mazikirta suna da fiko akan gidaddajin wanda suka wato ƙari a da'awa harshe, ba su raya harasansu ba. Allah ta'ala mun gode. Sai al-Imamu Tirmizi shi ma ƙara wato hadisin a babu fadlin zikiri, shi ma sunan babin kenan, babu fadlin zikiri, babin falalar zikirin Allah. Ya rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri, daga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake, Abu Sa'id yake cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ayyul ibadi afdalu? A bayin Allah waye mafifici? Wa arfa'u darajatan inda Allah, mafi daraja gun Allah yawmal qiyamati, ranar lahira. To wannan tambaya ce manzon Allah ake wa, sai mu tara hankali mu ji me amsa. Wannan amsa ce wadda dole kowa yadda da ita, wanda bai yadda da ita ba ya bin musulunci. Za mu ji wane ne ya fi gun Allah, ya fi daraja ranar lahira: mai dogon gemu, mai ɗagaggen wando, mai kauɗin cin zarafi, mai kafirta mutane da bid'an tasu? A'a, mai zikiri, la ilaha illallah, astaghfirullah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi. Za mu ji mai manzo Allah ya ce. Qala, annabi ya ce: azzakiruna Allah kasiran. Kai tsaye, masu lazimtar zikiri, masu yawaita ambatan Allah, to su ne suka fi daraja a gun Allah. Wanda duk ya fi ka zikiri, komai yawan hadda ka ya fi ka. In kana son ka kai ya shi kama zikiri. Ana yaban haddaka, amma in ka hada ta da zikiri, baka zikiri, mai amfanin haddar da kai?
Ba ta da wani amfani. Ƙila ya Rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, wa min algazi fi sabilillah? Su sun zaci zai ce wanda ya zara takobi ya tafi jihadi, sai ce in mai zikiri. Da haka suka dawo da tambaya, ya Rasulullahi, mai zikiri ya fi mai jihadi a tafarkin Allah? Qala, annabi ya ce, law daraba bi sayfi hatta yankasira, da mai jihadi zai dinga sara da takobinsa har ta rabe biyu, wa ya khadiba daman, ya damule cikin jini, fa inna zakir afdalu minhu darajata, mai zikiri ya fi shi daraja gun Allah. Ya ta sara, yana sara, ana sara har takobinsa ta katse, shi kuma ya dame da jini, a gun Allah bai kai mai zikiri ba, in ji manzon Allah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisin Tirmidhi har yau a babin falalar zikiri, ruwa daga Sayyidina Umar bin Al-Khattab, daga annabin rahama alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, inji Sayyidina Umar, ya ce ba'asa ba'asan qibala Najd. Annabi ya tura wata rundunar yaƙi zuwa ƙasar Najadu. Fagani mu gana'ima kasira wa asra'u raj'a. Suna tafiya kamar wanda suka je cin kasuwa, kawai sai ga su sun dawo, sun karkashe kafirai, sun ɗauko ganima cikin ƙanƙanin lokaci sun dawo. Fa qala rajulun mimman lam yakhruj, wani mutum daga mutanen da ba su fita yaƙin ba ya ce, ma ra'ayna ba'asan asra'a raj'atan wala afdala ganimatan min hadha ba'si. Ba mu taɓa ganin rundunar yaƙi mafi sauri kamar wasa ta je ta dawo ba yaƙi ba, kuma gashi ta dawo da ganima mai yawa, ba mu taɓa ganin kamar wannan runduna ba. Qala annabi, sai annabi ya taka ma burki ya ce, ala adullukum ba ala qaumin afdalu ganimatan wa asra'u raj'atan? Bana gaya muku wanda suka fi waɗannan saurin zuwa su dawo, suka fi kuma tarin ganima? Waɗannan da kuke gani ba su kai isu ba, da saurin zuwa a dawo da yawan ganima sun fi su. Suka ce, ya Rasulullahi, su waye? Ya ce, qaumun shahidu salatar subhi, mutanen da suka je sallar asuba, sun majalasu, bayan an idar suka zauna, yazkuruna Allah ta'ala, suka barke da zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, hatta dala'ati shamsu, har rana ta hudo daga gabas. Fa ula'ika, waɗannan, asra'u raj'atan, su suka fi saurin komowa, wa afdalu ganimatan, su suka fi ganima daga waɗannan, in ji manzon Allah. Kun ji yadda annabi yake jan hankalin jama'a kan liƙewa halƙoƙin zikirin Allah. To ina ganin ko iya nan muka tsaya, ai an ji falalar zikiri. Ɗaya daga hadisan nan bai sai shiri duniya ban Allah ya nufe ta da shiryar. To amma abin ba hadisin ba ne, ba ayar ba ne, a nufi ne. Wala yana ce alladhina kafaru bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak, haka Allah ya faɗa. To don haka mu sai mu gode Allah. Ai kwalara ce ta samu waɗanda suke kin zikirin, inda ta ritsa da mu sai ta kama mu ma. Allah ne fidda mu, ba dabara mu ba. Me za mu yi? Sai mu ce alhamdulillah, Allah mun gode, amin ya rabbal alamin. To watakila bayan ya ji wannan ce, to annan falalar zikiri ka faɗa a dunkule, saboda kun san ƙofar cali, in an toshe can sai ya buɗe waccan. Amma ai ku taruwa kuke yi ku haɗa murya ɗaya. Ni ko a nan ban ji an ce a taru a haɗa murya ba. To bari mu gaya maka inda aka ce a haɗu a taru gu ɗaya a ambaci Ubangiji. Duba Muslim, ka duba kitabu zikiri wa du'a'i, babi ne guda Muslim yayi, sunansa babu fadli lil ala tilawatil qur'ani wa zikiri. In ka duba a littafin ka babu, dan Allah kai taro ka kunyata ni, ka kira jama'a ka shaida musu cewa na faɗa abin da Muslim bai rubuta ba. Sunan babun babu fadl littimai ala tilawatil qur'ani wa zikiri, babun falalar taruwa guguda dan karatun Qur'ani ko yin zikiri. To a nan bayan mun samu hujja cewa taruwa a karanta Qur'ani ko zikiri, ga ƙarin hujja har yau. Jama'a da yawa in suna son su rushe zikirin suna sai su ce ai an ce zikiri Qur'ani kenan. To gashi an rabe tsakaninsu da wawul adafi. Tilawatul qur'ani sai aka ce wa zikiri, dan dai abin da baka son a nuna shi ma din zikirin ne kamar Qur'ani. Ya duba Tirmidhi kitabud da'awati, ko su duba baki ɗayan su, babu ma ja a fil qaumi yajlisuna majlisan fayazkuruna Allaha ma lahum ko fayazkuruna ma lahum min al-fadli. Sunan babin kenan, Babin bayanin mutanen da suka zauna a majalisi suna ambatan koko suna tuna abin da Allah ya ba su na fiko. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Muslimin Al'agarru, ya ce: ashhadu ala Abi Huraira wa Abi Sa'idin annahuma shahida ala Rasulillahi annahu qala. Na shaida bisa Abu Huraira, na shaida bisa Abu Sa'id al-Khudri, su kuma suka ce sun shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ce musu: la yaqudu qaumun yazkuruna Allah, mutane ba za su taɓa zama ba suna ambatan Allah, illa haffatuhumul mala'ika, sai mala'iku sun zo sun zagaye su, wa gashiyatuhumur rahma, rahma ta lulluɓe su, wa nazalat alaihimus sakina, nutsuwa ta sauka kansu, wa zakarahumullahu fi man indahu, sai Allah ya faɗe su a cikin rundunar da take nan gare shi, ma'ana halararsa, don shi ba gune da shi ba. Kun ji falalar haɗuwa a zikirin Allah. In ban da zikiri, me za ku haɗu ku yi Allah ya faɗe ku? Babu. Wannan riwayar Muslim kenan. Bukhari ya rawaito a babin da ya kira shi fadalu zikirillahi. Muslim din ya sake rawaitowa a babin fadlu majalisin zikiri. Ku duba girman zikiri, shi kansa babin sun launanta shi kala kala, sunansa ma fadlu majalisin zikiri, falalan majalisan zikiri. Kun ga ashe su Bukhari bayan sun raya halƙoƙin hadisi, kuma haka suka girka halƙoƙin zikiri a cikin littafin nasu. Ga bayanin da suke, ba kawai riwayar suka tsayawa ba, sai da suka aiwatar da ita. Da abin da suka faɗa, riwaya daga Abu Huraira, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna lillahi mala'ikatan yadufuna fi turuq yaltamisuna ahla zikri. Ubangiji halicci mala'iku da su ba su da aiki illa yawo, suna bi kwararo kwararo, suna neman me? Ahla zikiri, masu zikiri, suna neman zokaru. Allahu akbar. Fa iza wajadu qauman yazkuruna Allah, in suka tadda jama'a sun haɗu suna zikirin Allah, tanadau, sai su dinga kiran juna suna shela: halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum. Haka za su ta kiran junansu, sai mala'ikun nan su ta barkowa ta ko'ina, sunansu sayyahuna. Fa yahufunahum bi ajnihatihim, sai su zo su ta zagayewa, su ta zagayewa, suna karuwa ila sama'i duniya, sai sun tankare da saman duniya. Fa yas'aluhum rabbuhum, sai Ubangiji ya tambayi waɗannan mala'iku, wa huwa alamu bihim, tare da ya fi su sanin me ake. A'a, tambaya ce dan ya ƙare mu sani, inda ba dan ya tambaye su ba sun ba shi amsa, mu ma san me ake ciki. Ma ya kulu ibadi, wannan bayi da suka yi dandazo me suke faɗa? Kala ya kulu, sai mala'iku su ce: yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yumajjidunaka. Suna tasbihi, subhanallah, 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 subhanallah. Wa yukabbirunaka, Allahu akbar, ma tazayyanatis sama'u, Allahu akbar, ma tazayyanatis sama'u. Wa yumajjidunaka, khaliqi ya wahhab, waffiqna ya tawwab, shine yumajjidunaka. Fa yaqulu hal ra'auni, sai ce da sayahuna, sun ganni ne suka fitittiki a kai na haka? Kala yaquluna la wallahi ma ra'auka, sai su ce mun rantse da girman zatinka da tsarkinsa, ba su taba ganin ka ba. Fa yaqulu kaifa law ra'auni, ya zatan ku da sun ganni na yayi ne tajalli. Kala yaquluna, manzo Allah ya ce sai mala'iku su ce: law ra'auka kanu ashadda laka ibadatan wa ashadda laka tamjidan wa akthara laka tasbihan. Da kai tajalli sun ganka, to da ibadarsu, tasbihinsu, tamjidinsu, tahlilinsu da sun tsananta, sun ga abin da suke ba komai suke ba. Qala fa yaqulu ma yas'alun, tuntuna san ba za su rasa wasu bukatu ba, me suke roƙon musu a gun? Qala yaqulu, kamar da aka ce wa fiqina ya tawabun nan, yas'alunaka aljanna, suna roƙonka gidan aljanna. Qala fa yaqulu hal ra'awha, sai ce sun ga aljanna ne suke roƙona? Qala fa yaqulu la wallahi ma ra'awha, sai mala'iku su ce wallahi Ubangiji ba su ga aljanna ba ya rabbi. Qala yaqulu kaifa law ra'awha, ya za su da sun ga aljanna? Qala yaqulu law annahum ra'awha kanu ashadda alaiha hirsan wa ashadda laha talaban wa azama fiha ragabatan. Da sun ganta da sun zama mafiya tsananin kwaɗayi, Mafiya tsananin nema ga wannan aljanna, saboda da sun ganta, ai da sun san abin da suke nema, wato ne sadakin yayi mai kaɗan. Wa man ɗalaba alhasana'a lam yughnihi maharu, wanda yake neman kyakkyawa ba ganin tsadar sadaki. Amin saboda ma'aiki. Kala fa min mai tauto, na ji abin da suke nema in musu, kuma ba sa neman tsarin wani abu. Kala yaqulu ta'awwazuna minan nar, ce suna neman tsarin ka daga azabar wuta. Kala fa yaqulu hal ra'awha, sun ga wutan ne? Kala yaqulu la wallahi ma ra'awha, ba su ga wutan ba. Kala yaqulu kaifa law ra'awha, ya da sun ganta. Kala yaqulu kanu ashadda minha firaran wa ashadda laha makhafatan, da sun ganta da gudun su da tsoron su ya ninninku kan wanda suke da shi. Kala fa yaqulu, sai Ubangiji ce to ushidukum, ku zama shaidu, anni qad gafartu lahum, duk na gafarta musu. Aljanna suke nema, to ba ta da tsada guna, na ba su. Qala fa yaqulu malakun minal mala'ika, wani mala'ika sai ya wato dan yi kan suka, kama abin da ake ce tsurku kenan. Fihim fulanun laysa minhum, Ubangiji wane faɗan kallo ne, ba zikirin ya zo ba. Inna ma ja li hajatin, wata buƙata ce ta kawo shigo. Kala sai ya ce fa yuqalu, sai Allah ya ce humul julasa la yashqa bihim jalisu, ai wannan dandalin mai zama da su baya tsiya. Ai duk wanda ya zauna cikin su ma abin da ya same su zai same shi. Saboda haka yadda na yi musu shi ma na yi masa. Jama'a kun ji falalar zikiri. Babu inda ake zuwa ba kai aiki ba ka samu ladan masu aiki sai halarar zikiri. Ashe duk wanda ya wuce ana zikiri ya ki tsayawa ya cuci kansa. Wannan koda ko da kallo zai tsaya. Ya kuma ga wanda ya ce na karɓi ahadi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin rasula wa bi Abdul Qadir shaykha wa bi dariqati dariqa wa bi ahli dariqati ikhwana lima lahum wa alayya ma alaihim at-ta'atu tajma'una wal ma'siyatu tufarriquna. Sannan ka zo ka ji ana zikirin ka wuce, to ina alƙawarin da kai, ina ka tafi? Shehu Lasmar ya ce idan lokacin halka ya yi aka zauna, ɗayan ku ya tsaya gun abokansa yana hira, sai Ubangiji ya nuna mala'iku ce kun ga munafiki, ya ce ya ba ni kansa, gashi yanzu ya zaɓi abokinsa a kaina. Ana can ana faɗa ta yana yana hira da abokinsa. Haka Shehu Lasmar ya faɗa. To ashe ba ƙaramar hasara ba ce. To kai da za a zo kallon ka ma a shiga aljanna, sannan kai ka dinga wasa da wannan abu in ban da makida ta shaidan. To wannan kaɗai ya ishe mu musan girman wannan arzikin. Har yau Muslim ya ruwaito a babin falalar haɗuwa don karatun Ƙur'ani da zikiri. Tirmizi ya ruwaito a babin mutane da suka zauna a mazauni suka ambaci Allah. Daga Abi Sa'idin Al-Khudri ya ce kharaja Muawiyatu ala halaqatin fil masjidi. Muawiya radiyallahu anhu ya fito a wata halka a masallaci, fa kala ya ce ma ajlasakum. Halka, kun ji jama'a? Ala halqatin, dan a dai tabbata ma haɗuwa ake, in kuma an haɗin ma har da'ira ake, sai dai ka mutu da bakin ciki, ko dai ka zo ka yi, ko ka kame baki ka ban masu yi, ko bakin ciki ya kashe ka. Ala halqatin, bisa halka, fil masjid, a masallaci. Fa kala ce ma ajlasakum, me kuka zauna kuki? Qalu jalasna nazkurullah, mun zauna ne muna ambatan Allah, muna zikirullahi. Qala alillahi ma ajlasakum illa zaka, kwa rantsi abin da ya zaunar da ku kenan? Qalu Allah ma ajlasna gairahu, ko ma ajlasana, da Allah muke rantse ma, ba abin da ya zaunar da mu sai zikiri. Qala ma inni lam astalifkum tuhmatan lakum, Muawiya ya ce ban rantsar da ku dan tuhuma ba. Wa ma kana ahadun bi manzilati bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wala aqalla hadisa minni. Yace duk cikin ku ba wanda ya kai ni kusanci da manzon Allah, kuma tare da gashi mai ƙarancin hadisi ne ni. Wa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kharaja ala khalqatin min ashabihi, annabi wata rana ya fito shi ma ta da halqatin halqa, dan ka ci to wancan Muawiya ne, shi kuma ga Muawiya abin da ya ce. Manzo Allah ya fito ta da halqatin halqa min asabi ta sahabbai, fa qala ma ajlasakum, ya ce me ya zaunar da ku? Qalu jalasna nazkurullaha, mun zauna muna zikirullahi ne, muna hamadu, muna gode masa alama hadana lil islami, bisa baiwar da ya mana ta musulunci, abin da muka zauna mana kenan. Qala alillahi ma ajlasakum illa zaka, sai annabi ya rantsar da su yadda na rantsar da ku. Wato ka'ida ce ta ada'i, Na hadisi su ma san da Annabi zai ba su hadisin sai da ya rantsar da su. Shi yasa shi ma da ya zo bai faɗa kai tsaye ba, da ya suna zikirin sai bi wancan tsarin ya fara rantsar da su. Kwa rantse ba abin da ya zaunar da ku sai wannan? Kalu Allah ma ajlasana illa zaka. Mun rantse da Allah ba abin da ya zaunar da mu illa yin zikiri. Kala ya ce amma inni lam astalibkum tuhumatan lakum. Sai manzo Allah ya ce ku sani ban rantsar da ku dan tuhuma ko wannan abin da kuke ina shakko sa ko bai da kyau ba. Lakinnahu atani Jibrilu, abin da yasa na rantsar da ku saboda girman abin da zan muku na albishir. Jibrilu ne ya zo fa akhbarani, ya ban labari anna Allah yubahi bikumul mala'ika. A yanzu ɗin nan ga Allah yana wa mala'iku alfahari, yana goranta musu, kuna da awar biyayya da da'a gare ni, ku duba ga waɗancan, ku duba yadda suka tare suke ambata ta, suke zikiri na, tare da cewa suna sa musu shamakai da ku ban sa muku ba. Allah yana goranta wa mala'iku, ce to ga Allah can yana wa mala'iku alfahari da ku. Faɗa min abin da za ka yi Allah ya wa mala'iku alfahari da kai in ba zikiri ba. To jama'a, kuna jin yadda zikiri yake a halarar sunnar ma'aiki. Duk ahli sunna zakirai ne, ba wata sunna da za ta yi ba zikiri, babu ita, sai dai ta shaidan. Tirmidhi ya rawaito, amin albarka Annabi, babul afu wal afiya har yau. Muslim a kitabu zikiri daga Abu Huraira daga manzon Allah. Abu Huraira ya ce muna tafi da Annabi akan wani dutse mai suna Jumdana. Fakala sai ce sabaqal mufarriduna. In ji kawai ana tafi sai aka ji manzo Allah ya ce sabaqal mufarriduna. Ba san me mufarriduna ba. Suka ce ya Rasulullahi, wa mal mufarriduna, su waye haka ya Rasulullah? Qala ya ce azzakiruna Allah kasiran. Kun ji wani lakabi na yan zikiri, banda yan zikiri wa zai ya sami har wani lakabi Annabi ya mai? Ya ce su ne azzakiruna Allah kasiran, masu ambatan Allah tukuru, su ne mufarriduna, in ji manzon Allah. Ya za'u zikiru anhum asqalahum, zikiri zai sauke duk nauyin da yake wuyansu. Fayatu da yawmal qiyamati khifafan, sai su zo ranar lahira shafal shafal, ba nauyin komai na zunubi a kansu, zikiri duk ya wanki. Shine jama'a ta waƙa da malayi ta'ala jalla ya aiko mala'ikun sa isnani, yana bayanin wato bawa mai zikiri da ya mutu, hikaya ce daga manzon Allah. Suka je, Ubangiji ya turo su zo kan tambaya, suka shanshani duk gabansa tana ɗoyin ma'asiya, to amma kuma ga haske a zuciyarsa na zikiri. Suka ce to ya za a yi yanzu? Suka koma, Ubangiji ya ce to ai wannan hasken ya fi duk ɗoyin saban duniya gaba ɗaya. To shine manzo Allah nan ya faɗa, zikiri zai sauke duk nauyinsu, su zo wa Allah shafal ba nauyi kansu. Allah ka arzurta mu. Imamu Ahmad da Hakimu sun ruwaito daga Sabitul Bunani ga abin da ya ce kana Salmanu fi isabatin yazkuruna Allah ta'ala. Salmanul Farisi ya zauna cikin wasu jama'a na sahabbai suna zikirin Allah, fi jama'atin yazkuruna Allah. To yanzu duk wannan bayan waɗannan, kai da ka san hadisi, ka haddace, ka karanta, ka sauke, ka koma, ka dawo, kuma duk ka kasa gane taruwa a zikiri sunna ne. A ba Ahlus sunna ka kasa gane ba a ce dole sai ka yi ba, amma kamata ka bar wannan suke da himmar yin su yi, kai ka je kai ta munsharinka, ai ba rigima. Jama'a, kowa da kiwon fa da ya karɓe shi. Salmanu yana zaune suna ta casar zikiri. Kun ji fa zukkaru. Famarran Nabi sallallahu alaihi wasallam fa kaffau. Manzo Allah ya zo sai suka dina. Fa qala ma kuntum taquluna? To kun ji aka ce kaffau, suka kame. Ashe kun ga bayyana suke. Da suka kame shi kuma ya ji me ake, ya ji ɗanɗanon abin. Ma kuntum taquluna, me kuke faɗa yanzu da na fito kuka dina faɗa? Kullu da kullu suka ce zikirin Allah muke ya Rasulullah. Kala ce ni ra'aytu rahamata tatanazzalu. Ya za ku daina? Ai ni ina daga gida na ga rahama tana zuba daga sama. Fa ahbabtu an usharikakum, na zo dan ni ma ta zubo a kaina. La ilaha illallah. Abinda zai fito daga manzon Allah, ya fito da manzon Allah daga gidansa dan ya zo ya shi tarayya. Kai kuma dan uwa ka soki wannan abu. Allah la kallu ko ba za ka yi ba, ka bin masu yi si. Sallallahu alaihi wasallam, amin. Kala ya ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati man umirtu an usbira nafsi ma'ahum. Na gode Allah da al'umma ta ya bani gaggan da yake umarta ta in yi hakurin zama da su. Su ne suwa yan zikiri, babu wani ban da su, ba wanda aka ce da Annabi daure.
Duk haddar da kai wa hadisi, kana yin ba daidai ba, annabi sai fatali da kai. Amma in ka zauna zikiri, aka ce ya daure, ko aya kake zauna da kai. Shi ne ma'anar wasbir nafsak, ko aya yake zauna da shi. Saboda zikiri ai gyara yake, ai likita ne, magani ne, mirham wanda yake wanke dukkan cuta. In dai kana zikirin, wallahi sai ka samu tsafta wata rana. Haka masanan zikirin suke faɗa. Azzikiru khairu anisin tastarihu bihi wa huwa allazi bi ku'usil hubbi yasqika. Jalis ulil khairi wastasir mawaddatahum in lam tajidhum fa zikrullahi yakfika. La ilaha illallah. In lam tajidhum, in ma ka rasa shehin da zai tarbiya ka, ɗau carbi kai ta zikiri, shi ma zikirin shehi ne, sai ya kai ka. Kama ka ta Ashabul Kahfi, ai zikirin ne kai so, ba wani mai shira, ba murshidi. Suka ce lan nad'uwa min dunihi ilaha, ba mu ba kiran wani sai shi. Suka kama kiransa Allah, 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 Allah. Sai da ta kai ga rana ana cewa ta ladabi, kar ta haska su su ji zafi, ta canja titi in za ta bullo, in za ta faɗi. Aka ce da kishirwa ta yi musu ladabi, aka ce da yunwa ta yi musu ladabi. Aka tsayan musu da su shekara 309 ba ci ba sha, ba su yi musu tasiri ba. Suna baccin karama. Allah da kansa shine yake wato lazimtar hidimarsu. In sun gaje juya suna, in sun gaje ce wani kallibuhum, wani kallibuhum, ya ce mu muka dinga jujjuya su, shine mai rainan saboda girman zikiri. Za ta lemini wa za ta shimali. Kai ba su ma, kare da ya raɓe su sai da ya arziki, sai da ya karama, sai da kare ya zama waliyi. Kare ya yi karama saboda raɓa 'yan zikiri. Kun ji a baya, ashe kenan dan mutum ya zo ya raɓa 'yan zikiri ya zama ɗan aljanna, wannan kaɗan ne, kaɗan ne. Tunda Allah cewa kalbuhum, sai ya raɓa musu. Da ca yi wal kalbu, to da ba zai samu wannan darajojin da ya samu. Raɓa shin shine ya bashi wannan. Wa kalbuhum, karansu. To ashe ko karen mota kai wa ahalin zikiri sai kai arziki, tunda ka fi kare daraja, to kare ma ya ci arzikin yan zikiri, balle ɗan adam. Ya jama'a, ku duba wannan abin mamaki. Wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasid. Ƙarshe ma Allah ya ce ba mun musu tajalli. A lokacin tajallin inda za ka gansu, kai kanka ba za ka iya tabbata ba, za ka samu girgiza da ganinsu, za ta kai ga ka girka ka ba da baya. To wannan da a cikin wani littafi ta zo, ba Allah ne faɗa ba, a ce ga wani wali an ce annabi zai gan shi a wani yanayi ya girka. Wallahu akbaru walillahi alhamdu. Ai da duk inda ɗan ɗariƙa yake da ya gama shan ruwa a duniya, da an bi mu gida gida an yayyanka mu. To sai ga shi rabbul arbabi ne yake wannan bayani. To sai ka talawuni na ahlillahi, za ku ji maganganu masu nauyin an faɗe su, agun ku suke da nauyi, agun Allah ba komai ba ne. Tunda duk nauyin magana da za a faɗa ta girman wani wali a ƙasaitarsa ta kai wannan da Allah ya kan Ashabul Kahfi, law ittalata alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. To wannan kenan jama'a a taƙaice shi ma game da hujjar taruwa a yi zikirin. Sai ce to na ji ka faɗi falalarsa, ka faɗi hujjar taruwa a yi. A iya taruwa kowa ya yi abinsa a zuci. Dan me yasa sai an haɗa murya, an ɗaga murya? Ce to yi a hankali, shi ma ɗaga murya bari ka ji hujjojinta. Dan abin da yasa na kawo ta, suna kawo wasu dalilai daga ayoyi da ba su fahimci ayoyin ba, sai su ce Allah ya hana ɗaga murya da zikiri. A cikin La'arafu aya ta 205 Allah ya ce wazkur nafsaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna jahri min alqawli bil gudwi wala sali wala takun min al-ghafilin. Ka ambaci Ubangijinka a ranka, kana mai kankan da kai, kana mai tsoro, koma bayan bayyanawa. Don haka wannan yana nuna cewa duk wannan abin da ka faɗa gaskiya ne, amma in za a yi zikiri a yi a zuci, ku ba a zuci kuke ba. Da cikin La'arafin har yau aya ta 110 Allah na ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku ambaci ubangijinku bisa kankan da kai da boyewa, Allah baya son shishigi. Ce wannan bayyana da kuke ai shishigi ne, haka Alqur'ani ya ce a faɗarsa, shi wanda bai gane aya ba. Da Suratu Maryam aya ta 3 Allah sai ce izna da rabbahu nida'an khafiya, ya kira Allah kira boyayye. To kai ma kai kira mana irin na annabawa, nida'an khafiya. Duk yanzu a zo Allahu akbar, Wai an warware ni kenan? A wallahi baka warware ni ba, kai ne baka fahimci ayoyi ba. Sai su ce kuma hadisai ma ai annabi ya ce khairu zikri al khafi wa khairu rizqi ma yakfi. Mafi alherin zikiri na ɓoye, mafi alherin arziki abin da ya ishe ka na buƙata. Kuma a wani hadisin ya ce da sahabbai, innakum la tad'una asamma wala abkam walakinnakum tad'una sami'an basira. Ku yi ƙasa da muryarku, ai ba kurma kuke kira ba, ba bebe ba, mai ji mai gani kuke kira. To sai kun ɗaga murya la ilaha illallah, yana jin ku, ku yi a zuci ban. Har yau kuma an ma ruwaito daga Abdullahi bin Mas'ud, kun kai shi sanin sunna ne? Abdullahi bin Mas'ud ya tadda wasu mutane yuhalliluna bi raf'i sauti, la ilaha illallah, la ilaha illallah, suna daga muryar su fil masjidi, a masallaci. Fa qala, sai ce ma arakum illa mubtadi'ina, kai waɗannan kun zo da bid'a. Hatta aka rajahu min masjid, ce ku fita, ya kore su daga masallacin. To jama'a kun ji, sai ka yana Allahu akbar, an yi maganin yan bid'a kenan, Allahu akbar. Kada ƙarshe a ce ba ma Maliku suke da'awa ba ne, Imamu Maliku to cewa ya al-ijtima'u li zikri bid'atun makruha, a tare a zikiri bid'a ne, haka Imamu Maliku ya faɗa. Da haka ba Malikiya suke ba. In Malikiya suke, Imam Maliku ya hana a tare a zikiri. To wannan shine irin wato rairayayyun hujjojin da suke ganin wato ba za a taru a zikiri ba, da su suke kafa hujja. To jama'a, bar mu bayanin wannan ayoyi. Su waɗannan ayoyi gaba ɗaya, da shi Alaramma zai koma ya duba asbabun nuzuli, ya duba malaman tafsiri mai suka faɗa, gaba ɗayan ayoyin makkiyai ne, a Makka suka sauka. Me yasa Allah ya umarci manzon Allah ya ɓaɓɓoye murya, ya ɗaga, ya sauke murya, ya ɓoye karatu? Waƙi'o'i ne suka faru sanda duk manzon Allah ya zo yana karanta Qur'ani, kafirai suka ji sai su tala'anta Qur'ani, su zagi Allah, su zagi ma'aikinsa. Sai Ubangiji ya saddan zari'a, sai ce to a ɓoye, wato manzo Allah ya ɓoye zikir karatun saboda me? Su daina zagin Alƙur'ani. Ga misali a cikin Alƙur'ani, Allah yana cewa wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fa yasubbullaha adwan bighairi ilmin. Kar ku zagi waɗannan da suke bautawa wani Allah. Dan me? Ba dan zagin bai da kyau ba, dan kar su yi ramuwar gayya su kuma su zagi Allah. To kar ku zage su dan kar su yi ɓaramɓarama. Amma in ban da haka, zagin su addini ne. Ula'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, in ji Allah. A wata ayar ce ula'ika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab wa la hum yunzarun. Duk wannan zagi ne. To wato wani sababi ne yasa a nan aka ce kada a yi zagin. Haka shi ma a can wani sababi ne yasa aka ce da annabi kai ya bayyana karatun. Idan kana son ka tabbata wannan abu da na faɗa shine haƙiƙar ma'anar ayoyi, duba faɗin Allah haƙƙin Ibrahim alaihi salam: inna Ibrahima la'awwahun halim. Yace muna wa Ibrahima jinjina saboda kasancewarsa awwahu, mai tafarfasa da zikiri. Malaman tafsiri suka ce kasiru zikir bi ah ah ah, haka yake yi. Suka ce ana jiyo wannan gurje nasa daga tafiyan mil 40. Ka gani, ya ga kamata ka gane me Allah yake faɗa a can. Asbabu ne waɗancan, in sun gushe hani ya gushe. Yanzu ga gayan wanda zai zagi Allah dan mun yi zikiri, in ka zage shi sai mu zo mu yanka ka. A da abin da yasa aka ce da manzon Allah ya ƙasa da muryarsa, saboda a lokacin baya da ƙarfin da zai fuskance su, amma mu yanzu muna da ƙarfin da za mu fuskance ka. Da haka za mu yi zikiri, in ka isa ka hana mu, za ka ga ƙarfinmu da ƙarfin Allah, za mu ranƙasa ka kuma mu ci gaba da zikiri. Da haka dan me za mu ɓoye yanzu? To wannan shine dalili. Ga kaɗan daga hadisai da suke tabbata mana wannan fahimtar tamu gaskiya ce. A duba Bukhari, babu siwaki, ya ce haddasa na Jarirun an Mansurin an Abi Wa'ilin an Huzaifata qal, Huzaifatu ya ce kana nabiyu idza qama min al-layli yashusu fahu.
Duk sanda ya tashi da daddare zai kiyamul laili sai ya goge baki. Ya yake goge baki? حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا غيلان عن جرير عن أبي بردة عن أبيه قال, ga yadda yake, ya ce ataitu nabiyya fa wajadtuhu yastannu bi siwakin. Na ji annabi tare yana goge baki, ya kulna o'o o'o o'o. A cikin Bukhari yana nan da wannan lafazi. Wasiwaku fi fihi, yana gurza wannan aswaki, ka annahu yutahawwa'u, kamar yana kakarin amai, daga waje ana jiyo shi. Su ba za su gane wannan o'o din ba. To shi annabi nage ne jikinki babu na banza. Duk abin da ya zikiri ne, wani nau'i ne na zikirin ma'ana, wanda daga nan za ka fitar da duk irin zikiran da suke wa dariya. Yanzu ka ci kai amfasu, kaga dai kama da wancan na Ibrahim. Ah ah ah, ina ji akwai zikirin da ake mai wannan siga. Ah, Allah, zikirin Annabi Ibrahim. To shi kuma na annabi ma'aiki yana cewa oh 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 oh, ka annahu yatahawwa, kamar yana kakarin amai, in ji Bukhari. Ba sai ne magana isnadin sa ba, Bukhari ne kawo. Amin, saboda ma'aiki. Shi ko faɗin sa la yuhibbul mu'tadina, suka ce shishigi kenan. Haka ne, amma Ibn Majah ya bayanin wani iri ne shishigin, Hakimu ya bayani, riwaya daga Abu Na'ama, daga Abdullahi bin Mugaffal, sun bayanin mu'tadina din me ake. Ana roƙonka gida mai farin fenti a gidan a cikin aljanna daga dama, sai ce tsaya. Samitu Rasulullahi ya kulu, na ji ma'aiki na cewa sai kunu fi hadhihi ummati qaumun ya'taduna bid du'a. Al'umma ta za a samu mutane masu iya yi a addu'a. Da haka ka daina wa Allah irin wannan wato zayyana. Ka ce Allah na roƙonka aljanna, sai ka ce wai ga kalar fentin, ga ɓangaren ga area da kake son gidan. Ba a yi wa Allah haka. Ka ce kawai Allah ina roƙonka aljanna ko firdausi, amma kaka tsaya kana wasa fita Allah ta plan ɗin gidan da za a gina maka da fentin da za a yi ma da area. Ya ce wannan shishigi ne. To shine Allah ce inna la yuhibbul mu'tadina. Duk in mun koma ayoyin, ai du'a'u ne ake magana, su ne ba su gane ba. Ɓoyewa ita addu'a, ka ɓoye ta, wato ta fi kaifi, saboda ta ba ta buƙata a cikin ɗagawa. Ba a hana ɗagawar ba, amma sadda za ka kaɗaita ka roƙi Allah, to tad'u sami'an basira, ɓoye ta kai ta gaya mai. Can ba su gani ba, izna da rabbahu ne da an khafiya da suka kawo me gaba. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika. Kaga ba bi zikiri kai ce ba, ashe ni da an khafiyan can addu'a ce. Yace wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ai kun ji yadda abin yake. Da haka du'a'i ne yake, ba zikiri ba. Amma in zikiri ne kwarmata shi zai, ko ma dan makiya Allah su ji su yi bakin ciki ai. Na'am, amin, saboda ma'aiki. Jama'a, al-Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babi mai suna iza dakhala suqa, wato a babu sunan babi ma yaqulu iza dakhala suqa, daga Ibnu Umar, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce man dakhala suqa fanada bi ala sautihi la ilaha illallah. Man dakhala suqa, wanda ya shiga kasuwa, fanada bi ala sautihi, don Allah ku biyo ni nan, ya kira bi ala sautihi, da madaukakin sautinsa, ya kura muryarsa, ya ce me? La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamutu abadan, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Allahu akbar.
Wanda ya ɗaga muryarsa ya shiga kasuwa ya ɗaga murya ya faɗi wannan, kun ga magana ɗaga murya gata, gashi kuma aka ce a kasuwa. To ɗan bid'a ne kenan ko ya saba ayoyi? Ga annabi zai bayani. Shi annabi a gun sai ce wanda ya wannan kutiba lahu alfu alfi hasanatin, za a rubuta mai hasana miliyan.
Wa muhiya anhu alfu alfi sayyi'atin, za a share masa sayyi'a miliyan. Wa rufi'a lahu alfu alfi darajatin, za a ɗaga shi daraja miliyan. Hasana miliyan, sayyi'a miliyan, daraja miliyan, miliyan 3 a lafazi ɗaya. Saboda albarkar mai ɗaga murya. Ka ji falalar ɗaga murya a cikin Tirmizi, babu ma ya kuli za da khala suka. Ka duba ka gani in baka san falalar ɗaga murya ba. To kun ji ɗaga murya ta ba mutum daraja miliyan, hasana miliyan da gafarar sayyi'a miliyan. In fa Allah ya ce sayyi'a, to kowace ɗaya ta yi dala da goron dutse miliyan. Wani abu ya ragu a taskirarka, kaga aljanna kai tsaye, albarkar mai ɗaga murya da zikiri. To wannan jama'a, wanda ya shiga fa kasuwa kenan, kasuwa ya shiga, kasuwa an yi ta dan ciniki ne, siye da siyarwa. Ya masallaci shi ko me za a yi mai? Domin shi masallaci Allah cewa yi, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'i fi kharabiha. Wa man azlamu, ay la ahada azlamu, babu mafi zalunci daga mutumin da ya hana a shiga masallaci a ambaci Allah, ba mafi zalunci. To kun ji su kuma tasu sifar. Da haka nake cewa wallahi mu gode Allah, wallahi mu gode Allah. Kun ga jama'a, a can kun ji Qur'ani me ya faɗa kan masu zikiri, nan kuma ya zo kan masu hana a yi zikiri ga abin da ya ce. Babu azzalimi da ya kai ga mutumin da ya hana a shiga masallaci a yi zikirin Allah. To wannan shine abin da Tirmidhi ya rawaito. Sai riwaya Bukhari, shi ma Bukhari ya rawaito hadisin ɗaga murya da zikirin Allah. Su duba kitabu sifatis salati, babin zikiri bayan an idar da sallah. Bukhari ya rawaito daga Abi Ma'abadin, bararren Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yake cewa anna raf'a sauti bi dhikri hina yansarifu an-nasu min al-maktuba kana ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Daga murya da zikiri yayin da aka yi da sallah za a watse ai ta zikiri la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yace wannan ya kasance a zamanin manzon Allah haka mutane suke yi, in ji Bukhari fa. Har Ibn Abbas ya ce kuntu alamu idan sarrafu bi zalika, ina in ban samu zuwa masallaci ban an idar da sallah da haka nake gana yana daga inda yake juwa hargowar zikirin sahabbai suna fashewa daga sallah. Jama'a, Bukhari ne ya rawaito. Har yau in ba ku manta ba, a can baya mun kawo man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun min mala'ihi ko khairun minhum a ɗayan riwayoyi. To mu da kan abin da suka ce Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya tadda mutane suna zikiri, ya ce yan bid'a ne, ya kore su, ƙarya suke. A duba Alhawi lil Fatawi na Suyudi, ya yi bayani kan wannan magana maudu'iya ce. Kuma sannan ya dace ma muƙaddara sahihiya ce, ai ba hujja ba ce. Ya ta yi karo, wannan asari ne na Ibn Mas'ud ya karo da hadisan manzon Allah wanda tabbatattu ne, kuma za a gabatar da su kan wannan asari. Ya ce sannan kuma kasabata wato ya ce wannan hadisai da aka kawo wato tabbatarwa suke, kamar hadisin Ibn Abbas kenan. Ibn Abbas yana cewa ina gane an gama sallah da zikirin da nake ji. Kun ga tabbatarwa yi. Ibn Mas'udin ya ce ba za a ɗaga murya da zikiri ba, shi kuma korewa yi. To a ka'idar su almusabbitu muqaddamun ala nafi, wanda zai tabbatar ana gabatar da maganarsa kan mai korewa. Shi wannan tabbatarwa yi, wancan korewa. Don haka magana Ibn Abbas bisa ka'ida ta malaman hadisi gaba take da ta Abdullahi bin Mas'ud. Wannan ta wata fuska kenan. Ta wata fuskar, Abdullahi bin Abbas bahar maliya ne akan Ibn Mas'ud, shi bai wuce tulu ba. Ana magana bin Abbas tarjuman al-Qur'an kenan, ana ce masa habrul umma, habrul umma. Saboda haka ana magana bin Abbas, Ibn Mas'ud bai da magana. Ya ci gaba da cewa ku duba man ku ga malaman hadisi suka gabatar da magana Hassanu kan ta Sayyidina Umar, tare da bambancin da yake tsakaninsu nisan sama da ƙasa. Sadda Sayyidina Umar ya tadda Hassanu a masallacin Annabi yana ta rera kasidinsa irin wanda ya wa ma'aiki, sai ya daka masa harara. Har irin zafin Sayyidina Umaru, Hassanu bai tsorata ba, sai ya maimai da martani, sai ce kuntu unshidu fihi wa fihi man huwa khairun minka. Na kasance ina rera wannan waƙoƙin A cikin wannan masallacin kuma a gaban wanda ya fika bai hana ni ba, dan me yanzu ka harare ni? Sai na Umar mai yawan bin gaskiya ne, bai ce ka raina ni ba. Shine halifa, in ya ce a daka Hassanu sai a casa shi a gun, amma da ya ji gaskiya sai ya biyu. To wannan kenan mun dube wato Hassanu ne ya karawa Sayyidina Umar, da ya bi shi ƙarfin hujja aka ɗauta Hassanu aka bata Sayyidina Umar. Wannan kuma Ibnu Abbas ne ya karawa na ƙasa da shi a ilimi da faɗin ƙirji. Tawa za a ɗauka? Ta Ibnu Abbas. To wannan shine bayanin da yi. To sannan kuma ta wata fuskar, wato fuskar tabbatar wannan magana, Abdullahi bin Mas'ud bai faɗi ta ba. Me san ya tabbata wannan, ya duba Kitabu Zuhdi na al-Imam Ahmad bin Hanbali, ya kawo riwaya daga Abdullahi bin Mas'ud, ga abin da ya ce: haddasana Husayn ibn Muhammadin haddasana Mas'udi an Amir ibn Shaqiqin an Abi Wa'il qal. Abu Wa'il, jama'a, yana cikin manyan almajiran Abdullahi bin Mas'ud. Ga abin da Abu Wa'il yake ce: ha'ula allazina yaz'umuna anna Abdullahi kana yanha an zikri, ma jalastu Abdullahi majlisan illa zakara Allah fihi. Masu da wannan ce Abdullahi bin Mas'ud ya hana ai zikiri, ya ce ƙarya suke, in ji almajirinsa. Ya ce ban taɓa zama da shi a wani mazauni ba sai ya ɗaga murya yi zikiri. Shi ma zakiri ne, yana cikin zukkaru. Har yau al-Imam Ahmad ya sake ruwaita a Kitabu Zuhudi daga Sabitul Bunani. Shi ma Sabitul Bunani almajirin Abdullahi bin Mas'ud ne. Ga abin da ya ce: Abdullahi bin Mas'ud ya ce, inna ala zikrillahi, masu zikirin Allah, la yajlisuna, suna zama zikiri, wa inna alaihi min al-asami amsal al-jibali, a halin sun zauna da zunubai kamar duwar watsu a wuyansu. Wa innahum la yaqumuna min zikrillahi ta'ala ma alaihim minha shay'un, ma alaihim minha shay'un, amma ba sa tashi daga zikirin nan face babu wani abu daga wannan zunubin. Albarkar zikiri Allah duk ya gafarta musu, sannan ya hana a yi. Wannan ita ce riwayarsa gun amintattun almajiransa. Shi ma gashi ya ce babu ruwansa, kakka nasabta mai kin ɗaga murya a zikiri. Ga falalarta a ruwaito, kuma shi ma yana yi, kuma kai waje bai ya annabi zai yi abu ya kwadaitar a yi, sahabbai su yi, Ibnu Mas'ud ya saba. Kai wa Ibnu Mas'ud adalci? Ka zalunci Ibnu Mas'ud. To ba wannan ba kawai game da Ibnu Mas'ud, duk sahabbai sun haɗu kan ɗaga murya a zikiri yana daga cikin qurbatu. Bazaru ya rawaito daga Mu'azu ibn Jabalin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta walau karatun Qur'anin da muka faɗa a can baya, wanda nake cewa suna jin karatun ne su zagi Alqur'ani, aka hana. To shi ma hanin ya gushi. Da musulunci yayi ƙarfi, manzo Allah sai umarni a ɗaga murya da zikiri. Da fata ana tare da ni. Wannan kuma wannan gwara ce zan musu, inda abin da suke zan yi sai in ce duk waɗannan lasifikokin na kan hasumayan nan, na kan kubban nan, na bakin titin nan, duk a cire su, dan an hana ɗaga murya da karatun Qur'ani. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha. Sai kai iyakai da na cikin masallacin, amma zaka ji alhamdulillahi rabbil alamin, kuma ga lasifikoki an zuba ko ina raɗa, ko ba haka ba ne? To wasu ma hakan mota da an zuba, to sai an cire su. To amma mu ba ma irin wannan abin da muke so, kawai tafiyar muke so mu ba ruwanmu da me kake. Mun dai gamsu da muna da hujjojin da insha Allah duk farmakin da aka kawo za mu mai da martani. To gashi manzo Allah sai ke cewa man salla bil laili falyajhar bi qira'ati fa innal mala'ikata tusalli bi salatihi wa tasma'u li qira'atihi. Wanda zai karatu da daddare, in ji manzo Allah, yi falyajhar, ya daga murya, domin mala'iku suna sallah da sallarsa, kuma mala'iku suna kashe kunne suna sauraron sa. Da fata ana ji. Har yau al-Imam Nawawi ya feɗa wannan magana, ya gama da ita. A duba fatawi na al-Imam Nawawi, abin da yake cewa aljahru bizikri haisu la mahzura shar'an mashru'un mandubun ilayhi. Wato ce bayyana murya, a ɗaga murya da zikiri idan har babu wani abu wanda yake na illa da zai iya faruwa, to ya ce abin shar'antawa ne kuma abun so ne. To kun ji fa Nawawi, wanda wannan dodo ne, ba malamin hadisi ba ne kawai, dodon malaman hadisi ne. Al-Imam al-Hafiz Yahya ibn Sharafin an-Nawawi mai Riyadu Salihina, mafi yawan ummahatu kutubul hadisi duk ya musu sharhi. Bal huwa afdalu min al-ikhfa'i. Nawawi ya ce kai, daga murya da zikirin ma yafi a ɓoye.
Ya fi daraja. A ina? Inda mazhabin Imam Shafi. Yace a mazhabinmu na Shafi'iyya, dan ba Shafi'i ne shi. Yace a gunmu mu Shafi'awa daga murya da zikiri yafi a ɓoye. Yace wa huwa zahiru mazhabin Imam Ahmad, ba ma mu kaɗai Shafi'awa ba, Imamu Ahmad ma a haka yake. Kuma wannan ita ce ihdar riwayataini anil Imam Malik, ita ce ɗayar riwaya biyu da aka ruwaito. Dama haka na gaya muku, akwai magana mafi inganci wadda aka ruwaito, shi ma Imam Malikun ya sarraha da cewa a ɗaga murya da zikiri a taru don yi shine mafifici. To mu a nan muka tsaya, da haka kakka ce ba Malikawa ba ne mu, kai ne baka san Imam Maliku ba. Wannan magana da ya faɗa, ya ce bin naqalil Hafiz Ibn Hajar, shi ma ciro ta daga na gaba da shi, daga littafin Asqalani Fathul Bari, a nan magana take. Kun ga abu ya zama ƙarfin doki. Ya kora zantuttuka masu yawa, a ƙarshe ke cewa faqad sahha ma yazidu an 20 hadisan, sama da hadisi 20 sun inganta waɗanda suke umartar al'ummar Annabi da ɗaga murya da zikiri, sama da hadisi 20. To wace sunna kake so bayan wannan? Sama, ba fa hadisi 20 ba, sama. To ko hadisi ɗaya aka samu ya ishi duniya fa. To ga Nawawi ya ce sama da hadisi 20 ya inganta da yake umarni a ɗaga murya da zikiri, in ji Nawawi. To sai na ɗauko guda ɗaya daga ciki, hadisin da ya kawo na Zubairu daga mahaifinsa Abdullahi bin Zubairi, ya ce kana Rasulullah idan sallama min salati, kansa manzon Allah ya kasance sanda ya idar da sallah, ya ƙulu bi a ala sautihi, duk sanda Annabi ya idar da sallah sai ya cara zikirin Allah, ya rangada zikiri, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa la hawla wa la quwwata illa billah, wa la na'budu illa iyyahu, lahu ni'matu wa lahul fadlu. Sai manzo Allah ya daga murya, ya kure sauti, ya faɗi wannan duk sadda ya idar da sallah, in ji Abdullahi bin Zubair. Kun ji wannan jama'a? To nan ya kawo hadisai sama da 20 ɗin da ya faɗa. Bayan ya gama sai yake cewa kai, wannan matsala fa malamai sun gama da ita kafin mu. Shi Nawawi, shi ma Nawawi mai shekara wajen 600 yau da wuce, shi ma na faɗa kafin su, malaman su sun gama da ita. Ya ce a duba littafin Shehu Ibrahim Kurani, ya ce har wato risala biyu, talifai biyu a kai. Na farko Nashiru Zahar fi Zikir bil Jahar, sunan littafin kenan. Na biyu Ithaful Munibil Awahi bi Fadlil Jahari bi Zikrillahi. Wannan littafai ne duka akan matsala ɗaya, daga murya da zikiri. Magana ce ta matsalar shekara kusan 900 baya nan. Kai kuma da ka zo yau kake cewa ba ta inganta ba, mu ganta ba, a ruwaito ba, mu santa. To ya za ka santa? Karatu kake? Ba karatu kake ba. Al'alamatu Dahdawi shi ma ba a bar shi ba. A hashiyarta ta Maraƙil Falahi ga abin da ya ce Al'imamu Sha'arani, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jama'a, kun san Abdul Wahab Sha'arani kuwa? To ina son ba ku wata fasila, ba magana sa zan ba saboda karatu a gaba da yawa. Al-Imamu Sha'arani, wato duk mutumin da kuka ji mutanen nan suna yawan yafitarsa, ba karamar ajiya Allah ba ce. Ba sa jifan bishiya sai mai 'ya'ya. Kana neman zahiri, wari'i, taƙi kuma bahari tinjim, kamin ka samu irin Abdulwahab Sha'arani ka ci kwakwa. To ga abin da ya faɗa a cikin littafinsa Zikiru Zakiri wa Shakiri, yake cewa ajmal ulama usalafan wa halafan ala istihbabi zikrillahi ta'ala fil masjidi wa gairiha min gairi nakir. Malamai na da da na yanzu, shi ma yana da wajen 500 ne yanzu da wucewarsa, yake cewa malamai na da da na yanzu sun haɗu akan wato mustahabbi ne a ɗaga murya da zikirin Allah kuma a masallatai. Ya ce amma da sharaɗi kar ya zam a wato tashwishin mutumin da yake bacci, bacci na larura ba baccin gafala ba, ko kuma mutumin da yake sallah kamar na filfili, kar kai tashwishinsa, ko kuma mutumin da yake karatun Qur'ani, kar kai tashwishinsa. Wannan duk yayin da zai zama kun raba wa juna haƙƙi, kullum yake karatun nan, to kuma ba za a ce ka daina zikiri ba, a sai ku raba lokaci, shi yayi a lokacin da zai yi, kai kai a naka, shi ma mai baccin ku raba lokaci. Za mu kunna lasifika mu ta zikiri har ƙarfe 1, daga nan ka kwanta. Haka kawai sai mu kashe ta tun 9 dan kawai kai ta murshari? A'a, mu raba lokacin.
To ka a tashwishi da ku kuma Muhammadawa, in an kawo ƙara da Allah an hana mu bacci, ku rage muryar lasifika, inda hali ku kashe ta gaba ɗaya, ku tashi zikirin ku ku kaɗai. Saboda ga abin da malamanmu, shugabanninmu suke gaya mana, mu kuma an san mu da biyayya, haka ne? To sai wannan mun gama da mas'alar ɗagawa da zikiri. Ga malamai abin da suke ce musu, ce to na ji falalar zikiri, taruwa a zikiri, ɗaga murya a zikiri, to amma kuma ai zikiran da kuke na biɗa kuke, ba zikirai kuke ba irin wanda aka ruwaito. Kamar yadda na faɗa muku a wannan kaset ɗin da gashi yanzu Ibrahim yana cewa ya zo da kaset ɗin wanda ya kama hailala ya ja ta, ya mata gatsali, suka kyalkyale da dariya. Kuma da ɗan biɗa wa zai wani zikiri da la ilaha illallah? Ai bai inganta ba, hadisin rarrauna ne. Wai amma mutanen nan saboda su kullum yan biɗa ba sa son su yi aiki da sunna, ga sahihi la ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu, sai suka ɗau wanda yake da ifi, sai ka ji suna cewa la ilaha illallah, shine fa suka kyalkyale da dariya. Hailala yayi wa wannan, la ilaha illallah yayi wa wannan, kuma musulmi ne wanda suka kyalkyale da dariya. To dan haka na kawo wannan babi. Kuma akwai wani kaset ɗin daban wanda na ji nasu su ɗan bid'ar. Shi dai mai magana hailalan can shi ne yake kuma cewa wai Allah Allah ba zikiri ba ne. Ko me kake faɗa kawai Allah Allah Allah, ba wani abu da ko kansar ko labari ko kawai Allah Allah ya ce ba zikiri ba ne. To da haka na aje wannan matsalar dan in mai da martani. Mai faɗar wannan bai san sunna ba, kai bai ma san girman Allah ba, kuma abin tausayi ne. Ya duba Muwaɗɗa, Kitabul Qur'ani, babu du'a'i, ya duba Tirmizi, babu du'a'i yawm Arafa, ya ga abin da manzon Allah ya ce. Annabi cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Gayan tagata ya ce abin duk da wani annabi ya faɗa gabani na da abin da ni na faɗa bayan su ba wanda ya kai i la ilaha illallah, la ilaha illallah, babu, in ji manzon Allah. To shaidawa za mu jira wa burindin shi ga abin da manzon Allah ya faɗa. Da haka dabara ta rage ga mai shiga rijiya, ko ya bi kuringa ko ya dira, shi ta shafa. Mu dai mun gode Allah da kwalabar ta ritsa da mu ba. Har yau duba Tirmizi, babu ruqiyya, wanda kuke cewa ruqiyya a yanzu, ruqiyya a babu ruqiyya a Tirmizi. Shi ma Tirmizi ya rawaito daga Abu Hurairah ga abin da ya ce: ma qala abdun la ilaha illallah, haka gayanta manzo Allah ya faɗa. Bawa bai taɓa buɗe baki ce la ilaha illallah illa futiyat lahu abwabu sama'i hatta yufdi ila al-arshi majtunibatil kaba'ir. Bawa muddin zai kama la ilaha illallah, manzo Allah ya ce jaza'insa za a buɗe masa ƙofofin sama, zai tafi dingis kai tsaye sai ya dangane da al'arshi. To kun ji magana al'arshi, ai lalace ba su kama ba su ma da suka ga nasu magabatan ba su kai gare ta ba suke Musa, ko a ce an ga al'arshi ko a ce an je al'arshi da ruhi. Gashi manzo Allah yana faɗa a Tirmizi. In wannan bata ne, gashi daga inda ya fito. Kun ga ashe rashin sanin annabin ne. Shehu Usman dan Fodiyo wata ran yana zaune a halkarsa, an tashi wani muridinsa keɓantacce wanda kullum yana karanta Shehu Usmanu sai ya ga karama daga gare shi. Kullum shi aikinsa zai bi a hawa na Shehu Usmanu ya ga wacce karama yi. A ranar sai ya kasa gane karama ko ɗaya. An tashi ya ce ko lafiya, yana cewa ko lafiyan nan, sai Shehu Dan Fodiyo ya fatsa carbinsa haka, sai ya bi carbin da kallo sai ga al'arshi. To wataƙila da na tsaya iya nan a ce haba ka ji ba ga irin ta nan, wai an daga carbi an ga al'arshi. In ce duba cikin Tirmizi ga irin ta nan an ruwaito ce da ka faɗi la ilaha illa za a buɗe maka kai kanka ka dangane da al'arshin. Yana nan a Tirmizi. Majtuni batil kaba'ir, mutukar an bar zunubai manya. Shehu Usmanu ko mun tabbata ya basu, ya kuma isa ai mai wanda ya salati da ya dinga yi sai da ma'aike ce ya isa haka. Na gode Dan Fodi. Ya kuma duba har ku yau ko su duba dukansu Kitabu Da'awati, ga abin da Tirmidhi ya ce: afdalu zikiri Duk abin da za a kira shi da sunan zikiri, kun ji falalar zikiri dai a baya. To mafifici shine la ilaha illallah, ba kamata. Har yau al-Imamu Ahmad a musnadinsa a juz'i na 2 shafi na 359 ga abin da ya ce: jaddidu imanakum, ya ku sahabbai, ku sabunta imaninku. Kila ya Rasulullah, suka ce ya Rasulullah, kaifa nujaddidu imanana, da ya za mu sabunta imani? Qala aksiru min qawli la ilaha illallah, la ilaha illallah, in ji manzon Allah. To idan wannan ka san, wato kun san wani abu da Allah ya kawo mu jama'a. Yanzu ji hadisai ne nake ta faɗa, amma yanzu a gun wani ba ruwansa da wannan hadisan saboda Abdul Jabbar ne ke faɗa. Hatta hadisin akwai wanda sai shi zai faɗa a yarda da shi. To bari in tafi, ni dai na kai kaɗan in ce ya ce, dan ma ni na san in magana hadisin za a yi na fi shi sanin sa. Alhamdulillah, ta hadisan bi ni'matillah. Wallahi lokaci yayi da ba zan ɓoye muku ba. Wallahi waɗannan masu da'awar sunnan nan, na rantse da girman Allah, in daina karatu daga yau, abin da yake cikin ƙwaƙwalwa ta yafi ƙarfin su wallahi. Wallahi ina gaya muku wannan ta haddusan bi ni'matillah wallahi. To bari in faɗa musu wanda ya isa ya faɗa ɗin su a gunsu. Shaykh Islam Al-Arif Bisunna Muhammad bin Abdul Wahab An-Najadi, su duba akwai littafinsa mai suna Ahkamu Tamannil Maut, Ahkamu Tamannil Maut. Su duba shafi na 25 a wannan littafin, ga abin da shi Shaykh Muhammad bin Abdul Wahab yake faɗa. Dabarani ya ruwaito, Abu Na'imin ya ruwaito daga Ali ibn Abi Talib. Kun ji shi ma sai da ya kai hailalar gidanta Ali ibn Abi Talib, in ji Ibn Abdul Wahab. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man qala fi kulli yawmin mi'ata marratin la ilaha illallah, wanda duk ya faɗi wannan sau 100, al-malikul haqqul mubin, wanda duk ya faɗa sau 100, dan bid'a ne, kafiri ne, menene? To bar dai mu ji Malam Ibn Abdul Wahhab ya karasa magana. Sai ce kana lahu amanan min al-faqri. Faɗa hailala in ka faɗa sau 100, kun ji shi hadda adadi ma rabon wurdi yake. Ya ce wannan aminci ne min al-faqri, daga talauci, wa unsan fi wahashatil qabri, kewa ce ɗaya ba kewa ne daga wato kewa kabari. Duk wanda ya wannan ba zai kewa kabari ba, inda zaka dinga hailala sau 100 a kullum, in ji Shaykh Ibn Abdul Wahhab. Wa futihat lahu abwabul janna, za a buɗe masa ƙofofin aljanna. Wanda me ya lazamci hailala sau 100 a kullum, to ka komo ɗariƙa. Gashi abin da Sheikh Ibn Abdul Wahhab yake faɗa. Ya matsa gaba ma ya ce akhrajahu al-Khatib min hadisi Ibn Umar marfu'an, ce yana da wata hanyar ma wannan hadisin. Nace gaishe ka Shehul Islam, yana da wata hanyar ta kan Ibn Umar marfu'an, ay muttasilus sanadi, inji Ibn Abdul Wahhab. To wannan zai ce ai al-malikul haqqul mubin mu shehun mu ya ce, ku ko ba ku faɗan cewa a tsaya. Ina rusawa su haka suke taso. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Haka arusa suke taso. To kaga falalar arusiya ce wannan, hailala yan arusiya haka suke yi. Kuma bari mu ga mai tamu ita ma, ya tafi shafi na 75 a littafin. Ga tamu mu ma hailalar wadda muke gayar ta yan Kadiriya da yan Tijjaniya. Ita kuma ya ce daga Ahmadu dan Hambali, isnadi kan Huzaifa ibn al-Yamani, daga manzon Allah, annabi ya ce man qala la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wanda ya faɗi wannan ibtiga a wajhin lahi, dan neman yardar Allah, ba dan wani ya biya shi ko wani ya mai sakayya ba koriya, hutima lahu biha, da ita zai cika, duk da ita muke cikawa.
Wannan albishara ce wadda waye kawo ta? Shaykh Muhammad ibn Abdul Wahhab a littafinsa shafi na 75. Kuma ƙarshe ce wadda khalal janna, wannan ɗan aljanna ne, in ji Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ya kora hadisi har ƙarshen sa. To shi ma watakila kun san wato su ai yayi ne abin kamar anko ne, duk wanda ya ɗan kwan biyu sai a sake yayi. To watakila shi ma ɗin za a iya ɗan furzar da shi saboda na ɗan kwan biyu. In ce to bari in ɗauko made in yau na zamani mu'asir. Mu duba Tahziru Sajidi na Shaykhul Islam Nasiruddin Al-Albani. Da Allah su taya ni su duba shafi na 119 zuwa na 120, ga abin da shi kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ke faɗa. Annabi ya ce la taqumu sa'a hatta la yuqala Allah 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 Allah. Wannan yana nan a cikin Tahziru Sajid na Shehu Albani. Alƙiyama ba za ta tashi ba sai sadda aka rasa masu cewa Allah Allah Allah. Ashe su suka riƙe duniya kake tatsa kake zamu dan abun gwaguya. In muka daina Allah Allah Allah, misali yan uwan mu Tijjanawa su suke Allah Allah, mu kuma Kadirawa sai mu ce Allahu Allahu Allahu. To saddadin muka daina, wallahi ka daina karɓar ko ani lahira ce za ta kai alƙiyama za a yi. Haka ya faɗa. Kuma shi ma Shehu Nasiruddin Albani bai tsaya nan bai ce Muslim ya ruwaito a juz'i na 9 shafi na 182, Abu Ya Ala ya ruwaito a juz'i na 2 shafi na 216, Hakimu a juz'i na 3 shafi na 446 da na 447 da na 549, in ji Shehul Islam Sheikh Nasiruddin Albani. Jama'a, shi mai taɓa hailala ya kamata in ɗan yi muku bayani, bai santa ba. Da ita duk wanda ya zama wani abu ya zama, wallahi musulunci ma da ita aka shige shi. Wato Allah alƙur'ani yana faɗan la ilaha illallah da sigoginta bisa martabobinta, bene bene ce, hawa hawa ce. La ilaha illallah, la ilaha illahu, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana, sai da ya faɗe ta sau 37. To kalmomin la ilaha illallah guda huɗu ne. La ilaha illa Allahu huɗu ne. In ka buga ta a harufa 12 ne. To kuma Qur'ani sai Allah ce inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shahara fi kitabillahi, isna ashara shaharan 12. To su masana abin da suke ganowa hailala Allah yake magana. Daga sirrin su Allah ya fidda aflaku na watannin 12, kowane harafi ɗaya tsaye yake da falaki. Idan haka in ba hailala wato duniya tashi za ta yi. Dan kirgar rayuwar a watanni 12 take. Watannin nan 12 hailala ne. Isna ashara shaharan ka ƙirga la ilaha illallah ka ga 12 ta fito. Idan ka raba risala Muhammadu Rasulullah, kalmomin sai su koma bakwai. To sai ka ga abin ya daɗa fitowa kamar rufin albasa kenan.